Dan uwa, kada ka manta YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Kun gani, wa'anga duka sauran 'yan ƙasashen haɗin gwiwa ƙasashen Afirka ne na ECOWAS muke tare da su, don saboda su ma suna wahala, ƙasar su can tana wahala kamar yadda Niger ke wahala. Kuma mun zo mun ga ministir mai kula da sha'anonin Niger a ƙasashen waje, cewa da ministre des Affaires étrangères, inda ya yi na'am da wagga tahiya tamu, kuma ya rungume ta, ya ce zai yi haɗin gwiwa don a ta. Kuma yau mutanen Benin da Najeriya da sauran ƙasashe su ne suke wahala bisa wagga iyaka da an ka liƙe. Yau an ka ɗoka mace ta Benin wadda take sai da garin rogo, take sai da tapioca, take sai da doya, take sai da kayan ɗanye, yau ba ta samu ta sai da su, kaso ta ta tsaya. Yau su suke kuka hiye da mu. To don haka muna son 'yan Nijar su gane mu wagga tahiya da muke ciki ita ce ake ce ma démarche citoyenne, ta 'yan ƙasa ce, kwansu da kwalkwatansu. Bayan ma horon shi ta fara jaye sojojinta, mun kaga mun samu sarari, sai muka ce to yanzu ko muna son mu yi zaman taron nazarin shinhiɗa shiƙan zaman Nijar, to ba mu iya shi in babu natsuwa. Kenan kuma in akwai wanga takunkumin, akwai iyaka liƙe, ba za mu samu natsuwar da za ta ba mu aikin da za mu yi nazari ba. Nazari bai yayuwa cikin kunki, ba wuta, babu halaka tsakankaninmu. Yau in ba dan wayoyin sadarwa ba, yau da ma an kace mu sam. Yau inda ba mu yi kusaha ba, ko da 'yan kwarin guyan farar hula sun kai lokacin da an kai coalition Équité Qualité contre la vie chère, aka zamna an kai rijejeniya, muka ce sai an sake dokokin da suke kimtsa aikin petrol da sinadarin uranium, wanda ya ba mu yunkurin yau muka hiddo man feta namu. Ku diba yau, inda ba ma da man feta yau namu, yau wanga takunkumin da an ka samu kaka za mu kashi ya jama'a.
Daga cikin wannan ƙoƙarin da suke yi, ƙungiyar ta Afrique Sans Frontières sun kai ƙorafinsu gurin mai martaba Sarkin Murya Mutar Musa domin neman shawarar shi a matsayinsu na wakilan talakawa.
Sai mu ce faɗuwa ta yi daidai da zama, tunda déjà mu muna bisa kan wannan hanyar akan ƙungiya ta sarakuna ta Afrique de l'Ouest. Za haka nan mun wasiƙa mun aika wa shugabannin ƙasashe da wannan nan, kuma mun aika shugaban ECOWAS bisa muna so ƙungiyar sarakuna ta Afrique de l'Ouest qui concerne les souverains et les rois de l'Afrique de l'Ouest. Donc suna so su gani yadda za su kana su taimako don a walwale wannan matsala wadda Nijar take ciki. Kenan alhamdulillahi, wannan yana ga muku faɗuwa ta daidai zama, kuma muna ka goyon baya, kuma za mu yi aiki tare da ƙungiyar ta su Maitre Larwana da mu samu mu cimma gurin namu. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah sa ƙasa tamu ta fita daga wannan abin da ake ciki. Allah ka lafiya.
Gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isufu Muhammad, ya kai ziyara a babbar asibitin Reference da ke jihar Maradi domin ganin halin da jami'an tsaro na jandarma suke ciki biyo bayan hatsarin motar da suka samu a kan hanyarsu ta Age ya zuwa Maradi. Nana Hadiza Labo ta aiko mana da rahoto a kai.
Jandarmun da suka rako sojojin ƙasar Faransa zuwa iyakar ƙasar Chadi sun samu hatsarin mota ne a jiya bisa hanyar su ta dawowa a ƙasar jamhuriyar Nijar a kilomita 7 daga gundumar Age. Da jin wannan mummunan labari, yau da sahe gwamnan jihar Maradi da ke tare da rakiyar mataimakin shi na biyu Malam Ilyasu Nomau da kuma shugabannin rundunonin jami'an tsaro da sauran makarrabansu suka kai ziyarar gani da ido don ganin irin halin da jandarmun suke ciki, inda a ƙarshen ziyara Kanal Munkaila Idrisa, shugaban rundunar jandarmu ta Maradi, ya muna ƙarin bayani.
Sun yi accident, mota ta hwadi, akwai mutum bakwai ciki, don duk sun jimu. Don mutanen da suna tare da su, waɗannan abokai da suna tare da su, sun kai su asibiti na Agiye. Daga can sun ce wallahi waɗannan ba su ya musu, sai mu kawo ambulance a kawo su nan hospital de référence. Donc nan mun da ko ambulance uku, su sun ɗauki biyu, mun ka kawo su nan. Mun ka ce da sun zo nan Kawai su zo hôpital de référence, kuma haka an ka yi. Da kun gani yau da sahe gwamnan jihar ya zo ya gane su, ya kara musu hamzari.
Alhaƙiƙa tun lokacin da sojawan ƙasar Faransa suka soma wuce a bisa hanyoyin ƙasar jamhuriyar Nijar zuwa ƙasar Chadi, jami'an tsaronmu ke musu rakiya har ganin sun fice lami lafiya daga wannan ƙasa tamu, kamar yadda magabatanmu na ƙasar jamhuriyar Nijar suka buƙata, kuma haka kazalika 'yan ƙasa suka ɗauki alkawalin yin haka. Wannan haɗari na motar jandarmu da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo, Allah ya kawo shi da sauƙi don babu wanda ya rasa ran shi. Sai neman addu'o'inku 'yan ƙasa da Allah taimaki ɗaukacin jami'an tsaronmu, ya kare su duk inda suke da sheri, ya kiyaye su har kullum tare da ba su nasarori duk inda suke a fagen daga domin tsaronmu da dukiyarmu. Sai neman Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ba wa'anda suka samu ciwo a fagen daga lafiya da kuma ƙarfin jiki ingantacce.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, amma da wanda suka taya muka gabatar da shi tare da taimakon Alhaji Bizu Abubakar da kuma Baro.
Gaban ƙasa, inda ranar jiya Juma'a da maraice majalisar ministoci ta yi zaman taron ta ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban majalisar koli ta CNSP, General de Brigade Tchiani Abdurrahman. Domin jin ƙarin bayani dangane da muhimman matakan da taron ya ɗauka, ga abokin aikinmu Bizu Abubakar.
A fuskar ofishin ministan cikin gida mai kula da tsaron al'umma, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka ta ƙara tazarar wa'adin dokar ta ɓaci a yankin jihar Diffa da kuma Tawa da suka shafi gundumomin Tasara da Tiliya, da jihar Tilaberi da ta shafi gundumomin Walam, Ayaru, Bankilare, Abala, Bani Bangu, Sai, Torodi, Tera, Gotai, Hilinge da kuma gundumar Tilaberi. Dangance da matsalolin tsaro da ake fuskanta a cikin waɗannan jihohin ne ya sa taron majalisar ministocin ya ɗau wannan ƙuduri domin ci gaba da kare lahiyar jama'a da kuma kadarorinsu a cikin waɗannan yankuna baki ɗaya. A fuskar ofishin ministan kwadago, taron majalisar ministocin ya yi na'am da shawarar doka da ta kawo gyaran huska ga ƙudurin dokan nan da aka ɗauka a ranar 29 ga watan Nuwamba na shekara ta 2002. Ƙudurin doka wanda yake bayani akan kaso da ake ɗiba a cikin albashin ma'aikata domin ba da dama ga hukumar nan ta bunƙasa al'amuran kwadago a Nijar da ake kira INPA domin ta samu tafiyar da aikin ta a cikin tsanaki. Kason ya tashi ne daga rabin kashi cikin 100 zuwa kashi 1 cikin 100 da ya kamata a hidda a cikin albashin kowane ma'aikaci, saboda ita wannan hukuma ta INPA ta samu kuɗaɗen zartar da ayyukanta kamar yadda ake buƙata. Daga nan taron majalisar ministocin ya naɗa waɗansu manyan jami'ai a sahu daban-daban na ma'aikatan gwamnati. Bayan haka an saurari sanarwoyi daga mazauna wannan taro. Da farko ministan da ke kula da albarkatun noma da kiwo ne ya yi waɗansu sanarwoyi guda biyu. Sanarwa ta farko ya yi ta ne akan sakamakon rangadin da ya gudanar a cikin jihohin ƙasar nan baki ɗaya domin gani da ido irin halin da damanar bana take ciki da kuma sakamakon da ake hasashen a samu, da ma albarkar kiwo da kuma ruwan saman da Allah ya hore a wannan shekara ta bana. A sanarwa ta biyu, ministan ya yi bayani akan magungunan kashe kwari waɗanda aka baiwa jihohin ƙasar nan tun a watan Janairu na shekarar nan da muke ciki ta 2023, inda bayan binciken da aka gudanar an gano cewa duk ilahirin waɗannan magunguna na kashe kwari da aka tura a cikin jihohi baki ɗaya magungunan na jabu ne, ba ɗaya na kirki a cikinsu, kuma akwai illoli da dama da sukan iya haddasawa ga al'umma da kuma albarkatun noma da kiwo a cikin yankuna baki ɗaya. Bayan wannan bayani na minista, majalisar ministocin ta ba minista yuka da nama akan a gudanar da binciken kwakwab saboda gano dukkanin wanda yake da hannu a cikin wannan badakala, sannan kuma a gurfanar da shi a gaban shari'a. Daga nan sai aka saurari sanarwa daga ministan agaji da yin kakkau da al'amuran asha da ta yi akan halin ambaliyar ruwa da ya afkama wasu daga cikin al'ummomi na ƙasar nan da kuma ire-iren agajin gaggawan da gwamnati ta kai ma irin waɗannan al'umma da suka samu kansu cikin halin kakanikan yi. Sanarwar ma ta shahi ire-iren matakan da gwamnati ta ɗauka na samar da cimaka da kayayyaki na buƙatar yau da kullum waɗanda ake tallafa ma ire-iren waɗannan mutanen da su baki ɗaya. Sanarwa ta ƙarshe an saurare ta ne daga ministan kasuwanci da ya yi akan wani kamfani da ake so a buɗe a yankin karkarar Gaya domin su suka shinkafa da ake nomawa a nan Nijar. Ire-iren kayayyakin da ake buƙata da kuma irin yadda ya kamata a gina wannan kamfanin, a kansu ne ministan ya yi bayani a ƙarshen wannan taron majalisar ministoci na jiya.
Shugabar gidauniyar nan ta ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, Raki Jarmakwai, tare da mukarabanta na ci gaba da rangadin da ke yi a cikin birnin Yamai domin faɗakar da 'yan ƙasa akan mayyan dalilan da suka sa hukumomin koli na ƙasar nan suka ƙirƙiro da wannan gidauniya, sannan kuma a sanar da jama'a ire-iren ayyukan da za a yi da kuɗaɗen da aka tattara a cikin gidauniyar. Alhaji Mamman Barmu na daga cikin mambobin tawagar da ke raka Raki Jarmakwai a cikin wannan zagaye da suke yi, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa jama'a yayin da suka isa a komin ta biyar.
Gidauniya ce wadda bayan irin takunkumi na keta da bakin ciki da an ka sama ƙasar nan, mahukuntan koli na Majalisar Ceton Ƙasa a ƙarshen jagorancin shugaban ƙasa General Tchiani suka ga ya kamata lokaci yayi mu duba mu gani shin menene ya kamata mu kirkiro da kanmu, wanda kullum ƙasar nan sai ta tara hannu an bata, kullum ƙasar nan sai ta tara hannu an bata. Sai aka ce a shin mu yi shawara mu kirkiro da wannan babban asusun wanda abu ne na 'yan ƙasa kuma zancen ƙasa ne, ba shakka sai 'yan ƙasa. Babu wani wanda zai zo daga wani wuri ya tallafa mana in ba mu kamar 'yan ƙasa ba. To saboda haka nan ne ake ganin lokaci yayi ga 'yan ƙasa duk inda ake da a rage kuzari, a ci gaba da kawo tallafi.
Gabugura yana cikin arrondissement na Niamey na farko. Tun da muka ji labari wannan, muka gaya ma mutanen garinmu, muka gaya ma malamai, muka gaya ma 'yan lokal, muka gaya ma yara da kowa su zo su ji da kansu, tunda zancen kasa ne. Don zancen kasa ba a bar kowa. In kai ƙarami ne, in kai babba ne, kowa ya shiga cikin zancen kasa. Don wannan sundurku wannan da aka yi, taimako ne mutanen za su kawo. Cikin kuɗin taimako wannan shine waɗansu aiki da yawa za a yi munu. Kowa ya san hali da muna cikin. An yi munu takunkumi, an yi munu komi da komi. Kudin mu ma cikin banki same shi da wuya, wani lokaci ba mu same shi. To wannan kuɗi in kamar an same shi, akwai abubuwa da yawa da za a yi da shi. Yara matasa za a iya yi musu waɗansu abubuwa da zai gyara su, da zai sa antuka su yi rayuwa irin wanda kowa yana so diyan shi ya yi. Sojawa wannan da dare da rana suna nan suna yaki saboda mu, suna ba da ransu saboda mu. Yara wannan da za su bari na abun nan wanda suka rige mu bisa filin daga, to irin wannan yara kuma a samu yadda za a kula da su. Don da wannan kuɗi wannan shine za a yi abubuwa da yawa. Saboda shine muna roko ga kowane ne in ya shi kira wannan ya kawo gudunmuwan shi don mu gina kasanmu, tunda zancen kasa ake yi.
Sabuwar ƙungiyar farar hula nan da ta haɗa mayya-mayyan 'yan gwagwarmaya, fitattun 'yan gwagwarmaya irin su Sidibe Isufu da Lawal Sallau Tsayyabu, Dynamic Citoyen a taƙaice, ta kira wani taron manema labarai a ranar yau ɗin nan a birnin Yamai. To ko menene makasudin kiran wannan taro? Ga Lawal Sallau Tsayyabun da kansa da ƙarin bayani.
Muna son mutane su gane da wanga haɗin gwiwa, haɗin gwiwa ne na 'yan ƙasa waɗanda ke son a kawo kwancin hankali, a ta da komi cikin tsari da cikin ladabi da biyayya zuwa ga ma'aikanta, kuma zuwa ga ganewa dole sai an haɗa ƙarhe da ƙarhe, ƙarfi da ƙarfe, a cimma gurin da ake son a cimma. Guri shine na wannan riƙon ƙwarya a yi shi lahiya, a ƙare lahiya, kuma a cimma roman abin, a dawo ga yanayi na demokrasiya. To wannan tahiya da muke, mun a taƙaice mun sa guri wajen 10 a gabanmu. Na farko shine mu yi duk ƙoƙarin da za mu ya zamanto kan 'yan ƙasa ya haɗu, hankalin 'yan ƙasa sun haɗu wuri guda, an tsaya a yi ma ƙasa aiki. Shine régulation du climat citoyen. Idan ba kwancin hankali cikin ƙasa, idan ba jituwa tsakanin 'yan ƙasa, ba iya cimma guri kowane iri ne. Kenan matsala ta farko Shine a yi kira a zamna lahiya, a tashi lahiya, a yi aiki lahiya, ƙasar Nijar ce ake ma. Na biyu shine wannan tattaunawa da ake sa a yi tsakanin 'yan ƙasa bisa ta da aiki na ƙasa, débat inclusif. Muna goyon bayan wannan débat ɗinkin, kuma za mu kawo namu ƙoƙari domin mu ma mu taka rawa a zo a gani cikin wannan riƙon ƙwarya. Duk wa'ansu ayyuka da ya kamata a kama na ƙasa, za mu shiga cikin su mu kama. Za mu kamawa a cikin an yi ladabi da biyayya, kuma an kiyaye da imani. Don saboda yau waɗansu abubuwa da ake yi cikin ƙasar Nijar, abubuwa ne sai a ce sun zo daga wani wuri, ba namu ba ne. Abin da muka gada, mun gaji wasa da dariya tsakanin 'yan ƙasa, mun gaji auren raka tsakanin 'yan ƙasa. Bazabar mai ya auri Bahaushe, Bahaushe ya auri Bihillaci. To menene wani ra'ayi wanda ba na 'yan ƙasa ba ake sa a zanka kawowa ana yadawa ga yanar gizo-gizo? To shi ne muka ce wannan kira da ma'aikanta suka yi, minister na justice da na cikin gida da na communication sun hito sun shaida ma 'yan ƙasa a yi hattara, a yi hankali, a kiyaye doka. Wa'ansu maganoni ba namu ba ne, wa'ansu zance da mutane ke yi ba namu ba ne. Mu ya kamata mu yi tsari, a yi kwancin hankali, kuma a tahiyar da riƙon ƙwarya, a hita samun samun, a hita lahiya. To shi ne wannan aƙida tamu.
Daga nata ɓangare, ƙungiyar Covox da ta ƙunshi matasa zalla, ita ma ta fito da wani sabon tsari na bin wuraren da galibi matasa ke taruwa kamar fada-fada domin faɗakar da su akan sabon yanayin da ƙasar Nijar ta shiga. Gama ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar da ƙarin bayani dangane da irin yadda ta kasance a ranar jiya, alal misali cikin dare da suka zagaya.
Mun taru ne a nan da Mufadem da Covox don ma wayar da juna kai, kuma ma ba kari zamantakewa da haɗin kai 'yan ƙasa. Sai sha muka shirya nan wannan harkan fada. An ce fada don mutane su ji, kowa ya ma juna maganan da ya kamata mu ji. Kuma in ba haka, in ba fada ba ya sani mene kukan wani, mene kukan wani. Fadan nan ya sa yau mu huda ma mutane menene hakkin kasa, menene hakkin dan adam. Sai sa yau muka haɗu juna mun kai shi nan a hilin Talwa da tarin Mufadem da Gari da Fati, paske mata, ƙungiyar mata yana da mafari, tunda in ba mata ba kasa. Shi yasa Covox shi kuma wanda zai kula da harkar zamantakewa na 'yan kasa. Shi yasa muka haɗu muka wanga taron ga yau, mun ji daɗi. Kaga mutane suna murna da artist sun zo. Alhamdulillah, insha Allah lokaci zuwa lokaci za mu yi shi nan.
A can Maraɗi, matan jami'an tsaro ne suka shirya karatun Alkur'ani mai tsarki da addu'o'i na roƙon Allah ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa, sannan kuma daga bisani suka rarraba abinci kyauta ga marasa lafiyan da ke kwance a babbar asibitin garin na Maraɗi. Nana Hadiza Labo ta aiko da rahoto.
Daukacin matan jami'an tsaro na Maraɗi suka shirya wani karatun Alkur'ani mai girma tare da yin sadaka ga waɗanda suke kwance a babbar asibiti ta Maraɗi, da yin sallah da addu'o'i na roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ƙara kawo kwanciyar hankali da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa tamu ta Jamhuriyar Nijar. Don nuna goyon bayan su ga kwamitin nan na riƙon ƙwarya na sojojin tuton ƙasar Jamhuriyar Nijar, a sahun gaba mai girma shugaban ƙasa General de Brigade Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi. Kamar yadda za ku ji daga bakin ɗaya daga cikin waɗannan matan.
Mu matan sojawan Maradi, garde, gendarmerie, eaux et forêts, FAN, douane duka da veuve da retraité duka su ne na wuri, alhamdulillahi. Abin da ya sa muka shirya wannan gagarumin wa'azi da addu'a don ci gaban kasanmu, don kasanmu ya kwana lahiya, ya tashi lahiya. Kuma Allah ya kare kasanmu, Allah ya kare mazanmu da diyanmu Da magajiyanmu, tun da sojawa mazanmu ne, diyanmu ne, magajiyanmu ne. Don mu nuna goyon bayanmu ga CNSP 100%. Muna tare da su yau, muna tare da su gobe. Allah kama musu, Allah shige musu gaba. Amin summa amin. Allah kamun kwanciyar hankali a kasanmu.
Don kawo tashi gudunmuwa ga wannan tsari na ɗaukacin matan jami'an tsaro na Maraɗi, gwamnan jihar Maraɗi, Kwantarola Janaral na 'yan sanda Iso Mamman da ke tare da rakin makarraban shi sun kasance a wurin don gudanar da sallar Juma'a da kuma addu'o'i ga ƙasa, tare da nuna goyon bayan shi da ƙarfin gwiwa ga wannan tsari, tare da jinjina ma wa'annan mata.
Yau kun nuna muna da cewa bai kamata a dakatar da wannan abun ba, ci gaba da shi saboda gwagwarmaya ba ta kare ba. To Allah saka mu da alheri. Muna godiya kuma Allah ya sa an gaya ma Allah, Allah ya karɓi ibada, Allah ya karɓi addu'ar mu, Allah ba mu nasara bisa maƙiyin ƙasar nan. Lalle maƙiyi na gida na waje Allah ya murje mu shi. Allah su kuma lalle ne da goyon bayan matanmu. Tabbas aka ce idan mace ta ma mijinta addu'a, Allah karɓar ta yake yi. Kenan addu'o'in ku kuke masu kuma tabbas Allah zai karɓar su. Muna godiya, Allah saka mu alheri.
Shugaban rundunar sojoji ta nan Maraɗi, Colonel Saminu Mani, ya yi ba ainan da wannan tsari inda ya mika godiyar shi.
Abin da aka tsara nan, matanmu ne mu jami'an tsaro suka ce mana kan mu kwanta, tashi tsaye a ƙara a yi ta addu'a. Mu da ma akan aikinmu na tsaron ƙasa muna buƙatar wannan addu'a. To kuma yanzu ƙasa ta zo gaba ɗaya ga wanga halin da ake ciki, gaba ɗaya mu kowa da yanda ake yi ko ina ana ta tashi da rana da daddare da safe ana addu'a. Shine matanmu suka ƙara tuna mana da cewa kar a kwanta, a ci gaba da yin addu'a. Dama sun saba yi, ko aka yi sabkar Qur'ani har guda uku, aka yi sadaka, aka kuma aiki na taimakon jama'a. Shine a ba jama'a abinci, a ba su ruwan sha, a ba su solani da abubuwa. To kuma ga babbar rana mu ya kamata mu ɗauke ta mu yi sallah ta Juma'a, mu yi abinci, kuma mu yi duka sadaka da ya kamata. Shi yasa duka matan mu suka tattaru yau gaba ɗaya, duka na FDS da ke nan Maraɗi, da kuma mu soja gaba ɗaya, da kuma duka kun gani da gwamna ya zo ya kama mana aiki, ya gwada mana mu ma yanda ya ba mu goyon baya, kuma ya ƙara matan mu ƙarfin cewa wanga abu da suka yi ranar Juma'a, babbar rana, muka yi wa fatiha, Allah ya karɓa, Allah ya kuma sa ƙasan mu ya tsare mana ita, kuma burin da muke nema cin mashi.
Alhakikan matan jami'an tsaro na taka rawa a zo a gani a fuskar mazajen fama, musamman idan za su shirya zuwa tafiya a fagen daga ko in suna a fagen daga. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ɗaukacin jami'an tsaron ƙasar jamhuriyar Nijar, ya ba da sa'a har kullum.
A babban tafki da ke cikin komin ta biyar a can Damagaram kuma irin wannan karatun Alkur'anin mai tsarki ne tare da addu'o'i aka shirya domin roƙon Allah ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Muhammad Lawali Malam Cilo ya aiko da wannan rahoto domin ƙarin bayani daga can Damagaram Zandayar.
Magabata na bariki ne da kuma na ma'aikatar magajin gari, zababbu na jama'a na gunduma ta biyar ta Damagaram ta babban tafki suka shirya wannan babbar haɗuwa, wadda manufa ita ce ganin yin addu'a na neman kwancin hankali, sabon arziki da kuma ingantaccen tsaro a cikin wannan jamhuriya ta Nijar. Akan haka ne aka fara da gabatar da addu'a wadda ta zamanto daukacin musulmi da suka halarci wannan zama a ƙarƙashin jagorancin mai martaba Jarma na babban tafki, tare da kasancewar magajin gari na kwamin ɗin ta babban tafki, Magaji Ɗan Kaka, suka gabatar da karatu na Alkur'ani mai girma. Bayansa an gabatar da raka'a biyu, wadda kuma a ciki a ƙarshe sai huɗuba wadda limami ya gabatar. Limami a cikin wannan huɗuba ya tabbatar da cewa lalle a wannan lokaci da Nijar ta samu kanta, ya kamata al'umma ta dukufa ta koma ga Allah subhanahu wata'ala, a daddage ƙwarai, a jajirce wajen tafiyarsu da addu'o'i da karatu na Alkur'ani mai girma. Addinin Musulunci ya tabbatar da cewa Addu'a ta zamanto takobi ga mummuni a kowane lokaci yake ciki. Kenan wajibi ne gare mu mu zagi ne damtse wajen tafiyarsu da addu'a ga wannan ƙasa tamu ta Nijar, don Allah sabko mana sabon arziki ne zamanto kuma kyaukyawar alaƙa da kuma tsaro ingantacce ya ci gaba da wanzuwa a cikin jamhuriyar Nijar a kowane lungunta. Dama da magajin gari amfani da ita don gabatar da godiya zuwa ga wanda suka halarci wannan babbar haɗuwa kamar yadda za ku ji.
Kana cikin damuwa, Allah ya ce a roƙe shi, shi ne mai komi mai kowa. Kenan shi ne yasa yau muka zo muka tattara al'ummarmu da malamanmu ga jarma masu garika da duk al'ummar sanke masu ma muka gama a nan babban tafki muka yi wannan addu'a saboda kwanciyar hankali samun cikin ƙasarmu.
Ƙasa addu'a take buƙata. Daman duk mun shirya duk sati sati biyu muna zama ana yin addu'a kowane gari. Kuma yanzu yau ga mu a wurin tafki, Allah Ubangiji ya sa mun sallaci sallah, an yi raka'a, an yi komi da komi. Muna godiya duk wanda Allah Ubangiji ya sa ya zo nan, Allah Ubangiji ya maida shi gidan lafiya. Allah Ubangiji ya sa duk abubuwan da muke tsoro, Allah Ubangiji ya mun maganin shi. Duk bakin wata fitina ta koma ta wane shi, in ba akan hujja bace ba akan gaskiya ba ne, Allah Ubangiji ya saba kiwo mu da shi.
Kuma Allah ba Nijar galaba da nasara akan dukkan masu nema su takura mata ko su musguna mata ko kuma su maida ta saniyar ware, musamman ECOWAS ko kuma UEMOA.
Mu karkare shirin da wannan babban taron da al'ummar garin Takuku da ke cikin gundumar Tanur ta shirya don kawo goyon bayan ta ga sojojin da suka hamɓarar da hukumomin jamhuriya ta bakwai. Hadiza Yakuba na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ta aiko mana.
Domin kawo goyon bayan su ga kwamitin ceton ƙasa wato CNSP a ƙarƙashin jagorancin General de Brigade Abdurrahman Tchiani, al'ummar garin Takuku cikin Departament Kintan sun gabatar da karatu na Alkur'ani mai girma tare da yin sabka na Allah ya kawo huduwar kwanciyar hankali a cikin wannan ƙasa ta ta jamhuriyar Nijar. Bayan haka al'ummar garin sun huto da fifi tare da yin marsh ta nuna goyon bayan su ga kwamitin ceton ƙasa, inda suka yi amfani da wannan dama har suka fitar da wata sanarwar da ɗaya daga cikin mamba na kwamitin na ceton ƙasa na garin ya karanta.
Dangane da taɓarɓarewa al'umma siyasar ƙasarmu da kuma gurɓacewar ilimi da kiwon lahiya da tsaro a wasu jihohin ƙasarmu. Dangance da sa 'yan ta'adda barna a ƙasarmu da gangan da wasu ƙasashen Turai da wasu maƙwabtanmu 'yan Afirka suke yi. Mu al'ummar garin Takuku, kanmu da kwalkwatanmu muna goyon 100% majalisar ceton ƙasa da ta shugaban ƙasa Brigadier General.
Al'umma garin na Takuku sun yi amfani da wannan dama inda suka ci gaba da cewa tsaye suke tsayin daka don ƙara kama ma wannan gwamnatin ta Abdurrahman Tchiani don cimma gurinta a faɗin ƙasa ga baki ɗaya har da ma nafiyar Afirka.
To masu kallon sauraren mu, da wannan rahoton muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake muku fatan alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe da zaran kun tarbe mu, to za ku ji mu ɗauke da wani sabon shirin idan Allah yarda. Alaikum, barkamu da haka, barkamu kuma da sake saduwa a cikin wannan shiri wanda za mu soma da sanar da ku cewa sannu a hankali an samu kwanaki 100 cif da sojojin ƙasar nan ƙarƙashin jagorancin General de Brigade Tchiani Abdurrahman suka hambarar da shugaba Muhammad Bazoum da gwamnatinsa. Albarkacin haka ƙungiyoyin farar hula ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar Niger Uni sun shirya wani babban taro a dandalin ceton ƙasa Place de la Resistance da ke harabar rundunar mayaƙan sama Escadrille a taƙaice, domin tuni akan ayyuka na alheri da hukumomin sojan ke ci gaba da aiwatarwa a cikin ƙasar nan tsawon wannan lokaci. Ga ma ƙarin bayanin da wasu daga cikin jagororin ƙungiyoyin farar hulan suka yi a wajen wannan taron gangami da suka shirya a ranar ta jiya.
Abin da nake so in gaya ma mutane, na ce Abdurrahman Tchiani Allah ya bashi, kenan mu kama mishi, Allah ya kama mai. Don kenan duk wanda ya ta ya sauraron Yahudawa, ya ta ya amsa kuɗi ya ce zai taba ma Abdurrahman Tchiani, to ina fata Allah sabko mishi azaban duniya na gaba dai. Su kama suna su hidda mu kumya, paske yau Niger Zancen shi ya wuce duniya ma gaba ɗai. Don Abdurrahman Tchiani abin da ya yi muna na Niger, ba na Niger kawai na ba, na Afirka gaba ɗai, ya ba shi incin kansu. Mu kama musu in mun yi sallah mu yi mishi fatiha, Allah ya kama mai. Ina ce ma an société civile su kama suna, parce que mu ba mu zo ba wurin sunan wani kowa, mun zo ne don kowa ya tashi ya kama ma, kuma duk wanda yake zai cuci kasa Allah ya cuce shi. Duk wanda ya so ya kawo mana bala'u cikin ƙasar nan, Allah zuba musu jarraba.
Muna nan dare da rana muna tare, kuma Allah ya bar mu tare. Sai mun ci buri abun da muke so. Menene dalilin watan 3 muna nan wurin ga? Dan dai mu sa turawan ga mu ga bayansu, kuma Allah da sai mun ga bayansu. Niger ini duk abun da ta sa gaba sai ta ga bayan shi. Ko menene? Parce que mun tashi da niyya guda, mun ce namu aiki dan kasa na muke yin shi, ba dan wani abu muke yin shi ba. Allah ya taimaka muna, Allah ya bar mu tare.
Duk da ya game da bukukuwan cikon kwanakin 100 cif da sojoji suka karɓi mulki a cikin ƙasar nan, daga nata ɓangare ƙungiyar Kwasna ita ma ta shirya wani babban taron gangami a Rond Point de la Francophonie domin nuna farin cikin su, sannan kuma su yi ma sojojin jinjina ta musamman dangance da ayyuka na alheri da suke ci gaba da gudanarwa a cikin ƙasar nan. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikin jagororin ƙungiyar suka yi a wajen wannan taro.
Yau abun da ya kawo mu wannan taro da kuka gani muke ce mishi waiwayo adon tahiya. Yau a kwana a tashi, kwana 100 kenan da Allah ya kaddarci sozawa su karɓi mulki a Nijar. Sun karɓe shi bayan al'umma ta shiga cikin wahala, ta shiga cikin kunci. Mu kuma lokacin da suka fito suka yi wannan aiki, mu ne muka zan na farko da muka hito da bibi muka ce mun ba su goyon baya. Tun lokacin nan ba mu koma zamanawa ba, muna tare da su. Yau aka yi kwana 100 kenan, ana son kowace tahiya ake yi a harka tsayawa ana waiwayawa ana gani to mi aka yi, mi aka baro baya. Kenan cikin matsalolin da an ka isko Nijar ciki, waɗanda suka sa musamman ma an kai wannan juyin mulki, suna muka ce muna roƙo ga shugabanni, yau ya kamata tunda Allah sa an juyin mulki an ka ce an canza adon tahiya. Bayan wannan matsala da muka shiga shekara 13 tasa ɗiyanmu kannanmu dubaye sun bar garuruwansu, sun bar lakwalolinsu, yara kenan ba samun karatu. Muka kira babban murya ga gwamnati a dibin wannan zance, a yi duk yadda za a yi 'yan Nijar yara kowane shi koma lakwal, saboda kun san wato tarbiyya tana cikin manyan-manyan makamai na ƙasa ta ci gaba. Kenan idan mun kai wasa da su, wato ba za mu ga riba ta yadda muke yi ba. Saboda wannan muke kira ga wannan. Kuma kamar wadda kuka gani yau, mun gayyato yan uwanmu na al'adu na gargajiya, saboda aka ce ko bar gida gida ta bar shi, kuma sannan kowane ne a san mutum a san cinikin shi. Yau mun zaka muna son daga yau dan ana so a canza halaye kenan, sai mun ba al'adunmu na gargajiya, sai mun ba su muhimmanci. Saboda wannan yau babu wani zance da za mu yi sai wa'annan al'adunmu na gargajiya muka son mu tuna ma matasa, saboda kun sa al'adunmu ke tuna muna da manyan-manyan zarumai mu na Nijar waɗanda sun kai gwagwarmaya don su kori nasaru. To kenan yau sun bar jikoki jikokinsu, wato ƙarfinsu ya kai. Muna son mu riƙa tuna ma matasa don gaba ɗaya a tashi, wannan tahiya za ta sa mu ƙara ba da ƙarfin gwiwa da CNSP.
A ci gaba da rangadin da take yi a cikin birnin Yamai, shugabar gidauniyar nan ta ceton ƙasa Reki Jarmakwai da mukarabanta Sun kasance a komin ta uku a nan birnin Yamai domin wayar da kan al'umma akan dalilan da suka kai hukumomin koli na ƙasar nan kafa gidauniyar da ma ire-iren ayyukan da za a yi da kuɗaɗen da za ta tattarawa. Alhaji Mamman Barmu na daga cikin mambobin tawagar, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa jama'a lokacin da suka kasance a komin ta uku ɗin.
Kamar yadda babbar, wato shugaban babbar gidauniya ta kasa ta faɗi, Madam Bararakiya, da farko dai ta yi zance shi ina dalilin ma kawo ga babbar gidauniya, sannan bayan dalilin kafa ta, menene aikin da ta sama gaba, bayan aikin da ta sama gaba, to menene manufofin ta ita wannan gidauniya, bayan manufofi menene tasiri da alfanun da za ta aiwar ga jama'a. Wannan gidauniya da aka kafa, 'yan ƙasa ne da kansu suka yi yunkurin kafa ta, kuma ba a tilasta mu kowa shi sa abu dole, bisa raɗin kanka ne kake sa ka sa abin da ka iya, saboda dai mu hidda mu kan mu takaici na irin takunkumin da aka samu na. Sannan ta yi maganar cewar abubuwan da ita gidauniyar ta sama gaba, da farko menene? Akwai buƙatar kayan aiki zuwa ga sojojin mu mazan daga, musamman ma in an duba fafatakar da suke a cikin wasu yankunan ƙasar nan. Sannan akwai magana ta buƙatar sayan magani da kuma yin shari'a mai inganci tare da kiwon lafiya da al'amuran da suka shafi ilimi. Duka waɗannan abubuwa suna daga cikin abubuwan da gidauniyar ta sama gaba. Kuma ta ce shin wai kuɗin shiga na gidauniya ta kaka suke shiga? Na farko dai, kamar yadda na ce, 'yan Nijar gaban kansu ne suke iya sa abin da sun kaga dama, ba a tilasta musu. Sannan in kun ɗauko kuma ta fannin man fetur, yanzu a ce Nijar jama'a muna da man fetur, amma bai kuma ba mu ganin amfanin shi ko kuma bai kawo amfani ga talakawa. To saboda haka ta wannan fanni akwai wani ɗan kaso da aka hidda a cikin man fetur wanda shi ma zai shiga cikin wannan gidauniya. Sannan in ka ɗauko gidajen, wato gidan karkar na balaguro, su ma sun ɗauki alkawarin hidda dala 2, amma wannan dala 2 da za ka hidda ba ta shahi ta gidan kowa. Su suka ga dama a cikin ba da jikinsu za su hidda dala 2. Ba ta yiwa ka sai take na kar a ce an kara maka, a'a, wannan bai shahe ka ba. Sannan kuma suka ce ga irin yadda suke nan suna tunani zuwa gaba za su yi haɗin gwiwa da zai sa a ga abin da za su hidda mai kaso mai ɗan tsoka bisa haɗin gwiwa tsakaninsu, su ga abin da za su zuwa masu su. Sannan kuma akwai maganar gidan otel-otel waɗanda su ma ya kamata a ce suna hidda wani kaso duk irin kiliyankin da suke samu a cikin dare. Bayan kuma maganar otel-otel, akwai kuma magana ta gidajen wayar ta da gidanka da ake kira kamfani na cellular kenan. To ARCEP, babban hukumar kula da kaya daidaito a cikin wannan kamfanonin, tana nan tana shawara ta ga ta kaka ne za a yi wani shiri wanda zai kawo karuwa ga jama'a. Amma ga yanzu mutane suna iya a gaban raɗin kansu, akwai wata application da ake kira da harshen Faransanci, in kan ga dama kana iya ka ce a ka yarda a hidda maka dala 2, kai za ka sa wannan abun da kanka da kanka. In an hidda ɗaya, an hidda biyu, an hidda, kai irin da kanka ji ka ce a ya isa ka, kai da kanka za ka hidda kanka, kaga ba a sa ka dole ba. Sannan kuma ban da shi, ta ce babban abun da hukumomin soji suka sama gaba menene? Ya kamata a ce matasa da mata da ke zaman dursha, ku diba abin da ake yi iskadiri, ku diba ake abin da ake yi a cikin faɗin ƙasa, bai kamata a ce an bar wannan abun ba sun tashi a tutar babu sai wahala. Gidauniya ta ce a'a, in Allah ya yarda za a sama musu aikin yi da kayan more rayuwa tsakanin maza da mata da ke wannan fafutuka a cikin faɗin ƙasa. Wannan ko ba ƙaramin tasiri ba ne. Sannan sojoji suka ce a cikin salon sabon mulkin zamani yana da kyau a bar ma matasa wannan gado. Gadon za a bar musu menene? Ko da riƙon ƙwarya ya ƙare, to insha Allahu wannan gidauniya za ta ci gaba da aiki ta tallafa ma 'yan Nijar, 'yan Nijar su sanya suna da makama, sun daina dogaro, kuma sun daina dogaro da ƙasashen waje, kuma suna yi da kansu.
Wani fada da aka yi tsakanin manoma da makiyaya a garin Danja da ke cikin karamar hukumar Jiratawa gunduman Madarunfa ya yi sanadiyar mutuwar mutum uku yayin da wasu bakwai suka samu raunuka. Gwamnan jihar ta Maradi Isufu Labo ya kasance a garin na Danja domin jajanta ma jama'a. Na Hadiza Labo ta aiko da wani rahoto domin karin bayani daga Maradin.
Zaman lafiya da kwanciyar hankali shine abin da magabatan ƙasarmu ke fafutukar ganin ya dawwama ta hanyar wayar da kan al'ummar ƙasarmu, musamman a wannan lokuta na tattara albarkatun gonaki, inda akan samu rikici na rashin gane juna tsakanin manoma da makiyaya, wanda har ila yau wasu sukan yi wa kansu hukunci da kansu.
Abin da bai dace ba a cikin dokar ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar. Haka yau wakana a garin Danja da ke a cikin karamar barikin Jirata da ke a cikin gundumar Madarunfa, inda a jiya da daddare wasu bisashe suka fada a cikin wata gona tare da rashin fahimtar juna da rashin kai zuciya nesa yasa aka tabka ta'asa wadda yasa aka samu rasuwar mutane guda uku tare da jikata wasu guda bakwai, wanda a cikinsu har aka wuce da guda a babban likita ƙwararru da ake ce otal da reference a turance, da toye wasu ɗakuna na muhallai. Da jan haka gwamnan jihar Maradi, Controller General na 'yan sanda Isu Mamman da ke tare da riƙe wata muhimmiyar tawaga, da babban alkali na jihar Maradi mai barin gado Malam Mamman Dauda, da mai martaba mai wuƙayen Sultan Muhammad Ali Zaki, da shugaban majalisar jiha, da shugaban gundumar Madarunfa, da kuma shugaban karamar barikin Jiratawa suka kai ziyara tare da kasancewa shugabannin wakilan jama'an tsaro na nan Maradi. Tawagar ta gwamnan jihar Maradi ta kai ziyarar gani da ido a rugar Hilanin tare da jajanta musu da miƙa gaisuwar shugaban ƙasa mai girma General de Brigade Abdurrahman Tchiani da gwamnatin shi, tare da nuna musu illar yin haka da irin yadda ya kamata kowa ya tausaya ma ɗan uwan shi da sanin darajar ɗan adam ta hi darajar dabba, ta hi darajar gona. Yayin da shugaban karamar barikin Jiratawa da kuma shugaban majalisar jiha kowane ɗaya bayan ɗaya ya yi bayani na nuna rashin jin daɗin shi da abko wannan ta'asa tare da fatan Allah ya kiyaye gaba. Sai kuma tawagar ta isa a can kuma wurin inda manoman suke, nan ma zancen shine na ƙara duba wannan lamari tare da kai zuciya nesa, tare da dibin irin yadda ya kamata a zaman lafiya tare da juna. Nan ma sai jawabin shugaban gundumar Madarunfa Malam Abdu Isuhu. Bayan nashi jawabi sai gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda, shi ma ya kara da cewa.
Daya mu muku taziya lawon da faru jiya. To muna fatan Allah ya musu gafara. Allah ya sa sun huta. Da ku da mu da ke yan uwansu, sai mai fatan Allah ba mu haƙuri. Mu gane abu na biyu, yau kowa ce zo mu zauna, ya ce zo mu saba. Da haƙora da harshe ba abun da ya zama kusa a duniya. Amma sai ga wani bi wani lokaci harshe ya dan wata tazara da tazara, haƙunan su matse shi. Shine yanayin zama tare. Zama tare yana so haƙuri. Zama tare yana so ka kiyaye yaya ina ne yancin kai tsaya, ina ne wancan ya fara. Abin da faru jiya lalle ne muna fatan ya zamanto shi na ƙarshe a cikin wannan jihar. An ba jami'an tsaro izini su yi bincike su ga abin da ya wakana. Kuma za mu tabbatar muku da cewa duk wanda taka doka, doka za ta yi aikinta.
A ƙarshen wannan jawabi, tawagar ta isa a babbar asibiti ta nan Maraɗi inda aka kwantar da wa'anda suka jikkita, don gani da ido irin halin da suke ciki, tare da jajanta musu da ba su magana bisa tawakkali ga Allah ga yadda ya so ga bawan shi, tare da neman zaman lafiya da 'yan uwansu don samun kwanciyar hankali da wamamme. A ƙarshe gwamnan jihar Maradi ya kira wani taron gaugawa na musamman don duba halin zaman lafiya a cikin jihar Maradi baki ɗaya, da duba hanyoyin da ya kamata magabata su ɗauka da gaugawa a fannin wannan al'amari da ya wakana a garin na Danja, don kawo ƙarshen wannan ta'asa da ke haddasa rashin jituwa har kullum tsakanin manoma da makiyaya.
Kwamitin tsare-tsaren karatun Alkur'ani mai tsarki da addu'o'i na Maraɗi ya shirya addu'o'in da yake yi a ƙarshen kowane wata a ranar jiya. Gwamnan jihar Isuhu Labo ya halarci addu'o'in, ga kuma ƙarin bayanin da wakiliyar muna na Hadiza Labo ta aiko mana daga Maraɗin.
Wannan ya zama al'ada ga al'ummar ƙasar Maraɗi tun uwaye da kakanni, da kowane ƙarshen wata akan gudanar da addu'o'in roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da saukar da kwanciyar hankali, zaman lafiya da albarka a cikin wannan ƙasa tamu ta jamhuriyar Nijar. A wannan karo ma wa'annan addu'o'i sun wakana ne a babban masallacin Juma'a na Jingile inda aka saba gudanar da su, tare da kasancewar gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isu Maman da ke tare da rakiyar magatakarda na ɗaya da na biyu na ofishin shi, da shugaban majalisar jiha Dokta Lawali Musa, da mai martaba mai wuƙar yanka Muhammad Ali Zaki, da 'yan kasuwa da malamai. Kamar yadda aka saba, bayan karatun Alkur'ani mai girma, liman Almu Antuma ya gabatar da huɗuba.
Fatiha kafa 11.
Sai daga nashi ɓangare, gwamnan jihar Maradi, Kwantarola Janar na 'yan sanda Isu Mamman ya yi jawabi.
Kowane cikin matsayin da Allah ya mai sai ya ba da shi taimako. Shi taimako bai da kaɗan. To da haka kenan jama'a, sai a sa wannan a kai a waye mutane ke da cewa wannan tallafin da gwamnati tambaya shine na 'yan kasa gaba ɗaya ne, ba na 'yan kasuwa ba ne kawai. Duk wanda ke iya ba da jikashi 20 ɗin shi da kalagoci ba zai ba da, yana iya ba da ba damuwa. Kun gani jiya a talabijin, yarinya a shekara 4 ta ji ta ba da taimakon dala 40 ta kai taimako. Kenan babu kaɗan ga wannan tahiyar. Idan Allah ya so, in duka kasa su ba da goyon bayan su, suka nasu taimakon su, to tabbat za a samu kayan aiki isasshe a ba jami'an tsaro sun tabbatar kwanciyar hankali cikin ƙasar nan. Kenan jama'a, idan Allah ya so, idan muka ƙara wannan addu'ar, ya kamata aka isa gida a ji hankali wanda ba su wannan su wanda cikin abin da ake ciki, saboda wanda ke da shi ya sa akan shi da za a buɗe wannan ƙwaryar nan, kowa na kawo nashi taimako. Allah da kuma in Allah ya so lokacin ya zo, za a gaya mutane da an buɗe ta, ga wurin za a yi a zuwa kai taimakon nan. To Allah saka mu da alheri, Allah kuma ya ba da mu.
Bayan wannan jawabai, Sultan na Katsina Muhammad Ali Zaki shi ma toha albarkacin bakin shi.
Alhamdulillahi, kenan mutane sun gane abin da ake nihi kuma sun gane abin da ke da kwai. Baitakin haka nan, su ma mutanen da suka ba da kansu, 'yan kasuwa wanda a kowane lokaci su ne ke tattara kuɗi yau shekara da shekaru, suna ba da kowane wata ana waga addu'ai, Allah ya saka musu da alheri. Abu ne wanda ba a taɓa gaza ba, ba a taɓa gaza ba. Yau shekarun ni ba na ma iya ƙirga su, ba a taɓa gaza ba. Kuma in Allah yarda ba za a gaza ba. Allah zai ba da mafita, Allah zai ba da yadda za a yi. Kuma na san mutanenmu ba za su yarda ba, ko ma babu an nemo shi don a yi wannan aiki. Alhamdulillah, alhamdulillah. Sai in ce Allah saka ma kowa da alheri, kuma in tambayi liman a yi addu'a.
Bayan kammala duka wa'annan jawabai, an gudanar da fatiya ga ƙasa tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala tabbatar da kwanciyar hankali da wamamme da zaman lafiya mai ɗorewa tare da kuma dawwammamen ci gaba a cikin ƙasar jamhuriyar Nijar.
Haka zalika, a garin Koleram da ke cikin jihar Damagaram an shirya karatun Alkur'anin mai tsarki tare da addu'o'i a ƙoƙarin da jama'a al'umma ta ƙasar nan ke ci gaba da yi na roƙon Allah ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Muhammad Lawali Malam Ciro ya aiko da wani rahoto domin ƙarin bayani.
An fara wannan babbar haɗuwa da karatu na Alkur'ani mai girma, sannan aka gabatar da sallah raka'a biyu, sai kuma dukkan sadaukaci aka ɗaure da magana wata shafi yin addu'a na roƙon tafarraki wurin Allah subhanahu wa ta'ala don ganin wannan ƙasa ta samu kwanciyar hankali, ta samu sabon arziki da kuma ingantaccen tsaro. Na farko da ya ɗauki magana, magajin gari na da'ira ta Kwalram, Abdulmajid Ahmadu Rufai, ya kai godiya zuwa ga al'umma kan yadda suka halarci wannan babban kira da suka rigaya suka yi. Sannan sai jawabi ya kasance a hannun mai martaba Jarma na Babban Tafki, Mamman Alasan Jarma, ga abin da yake cewa.
Na tabbata a garuruka ana gamuwa ana roƙon Allah dan a samu zaman lafiya. Kuma yanzu ne muke buƙata abin hallar kuka haɗa kanku kuka zo kuka tara jama'a a yi roƙon Allah.
Sai kuma a yayin da take jawabinta, shugaba ta gunduma ta Murya, Kapitan Ramatu Abdullahi Sumana, ta kai godiya ga dukkan wanda suka halarci wannan babban zama kayan ta kai gaisuwa ta shugaban ƙasa, shugaban kwamitin ceton ƙasar nan, Janar Brigade Abdulrahman Tchiani, sannan da ta Firayim Minista Malam Ali Muhammad Lamine Zeine. Sai kuma ta yi kira zuwa ga al'umma cewa a ci gaba, ƙasar nan tamu abin da take buƙata a wannan lokaci shine addu'a da karatu na Alkur'ani mai girma, kamar yadda addinin Musulunci ya riga ya ankara kuma ya bayyana ma dukkan mabiyansa. A same mu a cikin azama tafiyarsu da irin waɗannan abubuwa don ganin sabon arziki ya bayyana a cikin wannan ƙasa tamu, kwanciyar hankali ta inganta, tsaro ya kasance A ko'ina al'umma ta kwana lafiya ta tashi lafiya, kamar yadda buri da ke shaƙe a cikin zuciyar magabata na kwamitin ceton ƙasar nan CNSP a turance a wannan lokaci, dangane Nijar ta kasance 'yantattar ƙasa da kuma 'yanci na gari da ke bata dama da walwala da kuma zamantakewa ta gari.
To jama'a masu kallon sauraren mu, da wannan rahoton muka zo.